Akwai kuma wani abu wanda cikin saƙonninmu da muke rubutawa sai na ga ya ɗauki hankalin mutane, sai ci bari mu ɗan yi jawabi zai amfanar da mutane ƙwarai da gaske. Akwai za ku ga a cikin kowane gida Allah yana fitar da zaƙaƙuri. Za ku ga a cikin gida, a cikin zuri'a, sai Allah yakan zaɓi wani mutum guda ɗaya sai ya fifita shi akan sauran dangi, kuma sai ya zama ginshiƙi ga zuri'an gaba ɗaya. To akwai abubuwan da ya kamata idan Allah ya maka wannan karamci ka lura da shi. Wannan duk ni'imar da kaga Allah ya yi maka, sauran danginka da ƴan uwanka ɗin nan gaba ɗaya suna da haƙƙi da wannan ni'ima. Tattare da ba su da gado da kai, wala Allah kana da mata da ƴaƴanka maza da mata, illan mahaifiyarku na nan sun cinye gada. Su sauran danginku da kuke uwa ɗaya uba ɗaya ko mahaifinku guda ɗaya ba su da gado. Amma ka fahimci cewar wannan karamcin da Allah ya maka ya zaɓe ka a cikin dangi, wani irin fifiko ne da karamci da kyautata da Ubangiji subhanahu wataala ya maka, da Allah yake so ka gode masa. Kuma ka fahimci cewar sauran dangin ka ɗin nan da ba su kai ka ba, wallahi da suna da haƙƙi da wannan karamcin da Allah subhanahu wataala ya maka. So akwai wala Allah matsalolin da mafi yawa waɗanda Allah ya bibita su a cikin gida suke samu daga hassada, daga baƙin ciki, daga makirci, daga ƙullace-ƙullace, wanda in ka biye mu waɗannan ka lura da su, ka ce su za ka ai wani ya yi ma kaza, ai wani bai san ka, ai kishiyar mahaifiyarku nan ba abin da bata yi mahaifiyarku ba. In ka bi wannan to ba za ka kyautata ma sauran dangin ba tattare da suna da haƙƙi na kyautata tsakaninka da su bisa wannan zaɓarka da Allah ya a cikin dangi, ba za ka yi ba. To sai a same ka da ƙarancin juriya, da kawaici, da kau da ido, wanda ba haka ake so ba. Sai ka bar bango ya tsage, sai a biyo ta wa'annan ƴan uwan naka ɗin sai a cutar da kai, sai a biyo ta dalilin su sai a ƙulla maka makirci, abin da bai yiwuwa sai a yi amfani da su su takura maka, kuma kai baka da za ka yi da su uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko da ba uwa ɗaya ba. So da kyau mu lura da wannan. Idan Allah ya fifita mu a cikin dangi, to wannan wani karamci ne na musamman da Allah yake zaɓar wasu daga cikin bayi. Abin da ake so ka gode ma Allah, Allah ya zaɓe ni akan sauran dangina, to ka kyautata musu, ka yi musu duk abin da ya kamata. Yaransu sun girma, aurar da su, lada za ka samu. Da Ramadana da wajen Ramadana ka kyautata. Yaransu ba su zuwa makaranta, sa su makaranta. Ba abin da ma na kasu mali abdin min sadaka, dukiyar ba musulmi ba ta waya saboda sadaka, babu. Wa ma anfaqtum min shay'in fi sabilillahi yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Wata aya kuma wa ma anfaqtum min shay'in wa huwa yukhlifu. Duk abin da kuka ciyar Allah riɓan yawa yake yi, ba wai dan kayi alheri dukiyar lalacewa take ba, sai dai ta ƙaru. Kuma Allah ya kare ka daga sharrin su ma dumti kana kyautata musu. Wannan babban saƙo ne, na tabbatar da zai tasiri ga mafi yawan mutanen da Allah ya zaɓe su a cikin al'umma, ya karrama su cewa su gano wannan ba ƙaramar kyauta ce Allah subhanahu wata'ala ya musu ba.